Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai tarin albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau akalan shirin namu ya karkata ne inda zai yi fira da iyalan shahidai waɗanda aka kashe su a waƙi'an Buhari a 2015. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin namu kai tsaye. Bari mu fara da garin Daura, tunda dama shi shugaban ƙasa a nan yake, kuma shi ya bada umarnin a yi wannan kisan. Za mu leƙa gidan su Shahid Salahuddin Lawal Yusuf, inda za mu tattauna da mahaifin wannan shahidi. Malam Lawal Yusuf mazauni ne na garin Daura, wato garin shugaban ƙasan da ya bada umarnin a yi wannan kisa a garin Zaria. Malam Lawal Yusuf, muna maka jaje na rashin ɗanka wanda kai. Shin za ka iya tuna maganar ku ta ƙarshe da shi kafin sojoji su kashe shi a wannan rana?
Maganar mu ta ƙarshe da shi shine daidai lokacin da su Malam Turo an ce ana ɗan kankange su kasu ja, suna cewa Malam Turo yana cewa ya za ku hana mu yi shahada, jinin manzo Allah yana nan ciki, me muke jira? To shi Salahu, a yadda na fahimci maganar da muka da shi, ya yi ƙoƙarin su kai wasu Malam Turi gudunmuwa, tunda an ce a riƙa kare shi kada ya riske wannan guri. To sai ya rauni a ƙafa, sai yake ce min gashi nan a gidan Harisawa ya shigo za a sa mishi magani. To amma mutanen nan sun ritse su, sun kamar sun ba su zaɓi ne, ba faɗa suka yi ba. In mutum ya fito daga nan za su kashe shi ko kuma su sa mishi wuta. To anan sai nake ce mishi to ka zaɓa ka fito a harbe ka da ka tsaya wani wata najasa ta tsare ka ka kasa fitowa daga inda kake, ka fito su harbe ka yafi ka tsaya wuta ta ci ka. To kuma haka ake. Muna gama wannan da shi sai yake ce mun saƙon shi a gare ni shine wanda ya zo yana bin shi bashi.
Ko masu kallon mu, daga garin Daura kenan. Yanzu kuma bari mu koma jihar Zamfara, inda za mu shiga gidan su Shahid Ilyas Rabi'u, wanda shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada ne a waƙi'ar Buhari a Disamba 2015, inda za mu yi magana da kakar shi kai tsaye. Muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri na mai albarka kai tsaye. Idan kina tare da mu, za mu so mu ji shin za ki iya yafewa akan jinin jikanki da aka zubar a Disamba 2015 a cikin garin Zaria?
Sarki mai sarauta, darajar Kur'ani hizu 60, Allah shi ya san mu ga Buhari, kuma Allah shi ɗebe mai albarka, to Allah sa gama lahiya. Su kuma waɗanga ɗiyan an halba su ba su same su ba, an kace an aje, ana sa musu magani. Suwa ta an karya gayya, an sun samu an halbe su ɗin, ba halbe su ba da su an sa su rami da rayuwarsu. Shi Allah wa Allah, to kuma Allah shi isan mana da isa tai, kuma ana ce baka ni na ce ni Hadizatu, ina na haihi ubansu, na haihi ubansu, na haihi mana Rabi'u. To Muhammad makin Allah shi isan musu kashin wuyan Buhari, maza da gaugawa. Kuma Allah shi ba shi kuma mutuwar yayi, Allah shi azama shi nauyin ƙasa. In kuma mai mutu ba, Allah shi azama shi masifa wadda ba iya duka ya tashi. A abada sai Allah masa hariyan da su. Kullum kuka nika ɗiya, kullum kuka nika. Ko da yaushe kuka nika, sai da in tawakkali ga Allah in dangana ga Ubangiji.
To masu kallon mu, daga garin Zamfara kuma za mu shilla kai tsaye zuwa babban birnin tarayya wato Abuja, inda za mu shiga gidan wasu shahidai wanda suka samu shahada suma a waƙi'ar Buhari a Disamba 2015, inda za mu shiga gidan su shahida Aisha Abubakar Zaki, inda za mu tattauna da mahaifinta kai tsaye. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Shin yaya ɗabi'un shahida Aisha ya kasance kafin shahadarta?
Yarinya ce mai yawan ladabi, tana da ɗabi'a mai kyau, tana da haƙuri, tana da matuƙar haƙuri, tana da kuma irin tausayi, kamar tana da bambanci da sauran yara tun da ta tashi. Za ka ga cewa irin yadda yara kan kawo complain, yaro zai ce yana son kaza, yana son kaza, to ita Aisha ba haka ba ne. Wata da abin da ke sama za ka ga ta yi shiru.
To masu kallon mu, daga garin Abuja kenan.
Yanzu kuma za mu koma cikin garin Zaria, inda za mu shiga gidan su Shahid Usman Abdullahi Kankiya, wato mazaunin garin Zaria, inda za mu tattauna da 'yarsa kai tsaye. Duba da kin rasa mahaifinki, kawowa yanzu yaya kuke ciki na maganar halin rayuwa musamman a wannan datsi?
A da lokacin da yake nan, dandanan zan samu abu, amma yanzun da baya nan sai an ɓata lokaci ko kuma an daɗe sannan zan samu abu. Ina jin zafi, ina jin baƙin ciki sosai.
Daga garin Zaria kenan. To masu kallon mu, yanzu kuma za mu shilla garin Gombe, inda za mu je mu fira da mahaifiyar Shahid Muhammad Jungudu, wanda shi ma ya yi shahada ne a waƙi'ar Buhari a garin Zaria a Disamba 2015. Muna miki maraba da shigowa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. A matsayinki na mahaifiya wacce ta rasa ɗanta a wannan waƙi'a, shin me za ki iya cewa akan Shahid Muhammad Jungudu?
Jungudu rayuwarsa mai kyau ne, ba laifi. Komi na Jungudu ba za Musa ba. Komi yana yi. Mai kyau, ya koya min kayan ɗabi'an addinin Musulunci, Annabi Muhammadu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Jungudu ya kai ni Zaria, ya dawo da ni. Jungudu ɗabi'ansa mai kyau, daga ni, daga uwa ha uba, ha ƙannensa, ha yayununsa, duka ba laifi.
To masu kallon mu, daga garin Gombe kenan, yanzu kuma za mu miƙa kai tsaye zuwa cikin garin Kaduna, inda za mu tattauna da mahaifiyar shahidai guda biyu, wanda ta rasa 'ya'yanta ita ma a waƙi'ar Buhari a Disamba 2015. Malama, muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan kina tare da mu a halin yanzu, shin kina farin ciki ne ko kuma kina baƙin ciki ne da kashe 'ya'yanki guda biyu da aka yi a Zaria?
‘Ya'yanmu abin farin ciki ne, abin alfahari ne a gurinmu a ce har da ‘ya'yanmu a kan wannan waƙi'a na kare maulanmu. Don dama sun ɗau alkawarin cewa sai bayan ba su za a cimma jagora. To alhamdulillah, wannan abin alfahari ne a gurinmu. Don yanzu wasu suna cewa ‘ya'yanmu na nan, wasu suna ba su. Ni gaskiya, ni in na ga yaran nan ma gaskiya ba ƙaramin hasara mu muka yi ba gaskiya. Saboda zan so a ce akwai nawa a cikin shahidan nan da suka ba da rayuwarsu akan kare jagoran.
Daga jihar Kaduna kenan. To masu kallon mu, bari mu nausa cikin jihar Jigawa, inda za mu tafi kai tsaye zuwa ga garin Kazaure, inda za mu nusa cikin gidan su Shahida Nusaiba Shafi'u Kazaure, inda za mu yi magana da ƙanwarta kai tsaye. Idan kina tare da mu, muna miki maraba da shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka. Shin yaya alaƙa ya kasance da Shahida Nusaiba Shafi'u Kazaure kafin shahadarta?
Tana da barkwanci kuma tana da kula da mu da kuma ibada ma. Saboda yawancin lokuta, musamman irin da daddare, tana yawan tashi haka sallah tahajjud dai da sauransu. Kuma ɓangaren mu ma tana kula da mu sosai gaskiya yanda ya kamata. Don tana son mu, kuma banda haka tana da irin barkwanci da wasa da dariya. Zai wahala a ce irin an zauna da ita ko ba a yi wasa da dariya da ita ba ko dai makamancin haka, ko kuma ba ta yi wasa da haka irin kamar su Saida ba da sauransu.
To masu kallon mu, yanzu kuma za mu nufi garin Kano, inda za mu tafi kai tsaye gidan Shahid Abubakar Ishaq, wanda aka fi sani da Himma, inda za mu tattauna da 'yarsa. Idan kina tare da mu, za mu so ki faɗa mana, shin a wani irin hali ne kika fi tunawa da mahaifinki?
Ina sai dai in yi kuka ko in mun nemi wani abu mun rasa, zan tuna shi in ce tunda mu da yana nan yana siye yana bayarwa ne, sai dai mu ɗauka mu ba wa 'yansu maƙota, mutanen gari da 'yan uwansa. To amma yanzu daga bisani in muka nemi wani abu muka rasa, muna tuna shi ne mu ce da babanmu na nan da mu shiga wannan halin da muke ciki ba. Kuma har kullum iyakacin mu da shi dai addu'a, tunda dai da mun san jarrabawa ce Allah zai jarabe ka ko ta halin ƙaƙa, in dai kana da rai za ka kasance a cikin jarrabawa. To muna ɗaukar shi a jarrabawa ne da halin da muka tsinci kanmu game da shi.
To masu kallon mu, yanzu kuma za mu ƙara komawa cikin garin Zaria, inda za mu tafi kai tsaye gidan Shahid Abdulkarim Musa, Inda za mu tattauna tare da 'yarsa. Muna miki barka da zuwa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. A matsayinki na 'yar shahidi, me za ki iya faɗa mana game da mahaifinki? Allah sarki, tsakanin 'ya da mahaifi kenan. To bari mu je cikin garin Katsina kai tsaye, za mu dawo gare ki. Za mu kutsa kai tsaye cikin gidan su Shahid Awal Abdulkarim, inda za mu tattauna da mahaifiyarsa. Muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. To, yaya kika ji a matsayinki na mahaifiya lokacin da kika samu labarin cewa ɗanki ya yi shahada?
Gaskiya da muka je da muka ji mun yi farin ciki, kuma mun ji wani abu cikin jikin, saboda abin da ya sanya ba kan hanyar wani abu aka kashe shi ba, hanyar addinin musulunci aka kashe shi. Saboda haka addu'ar da muke mashi, idan Allah Ubangiji ya sa masu taimakon mu ne ranar gobe, Allah in tuna shi wallahi zan dan da mashi hawaye ne, amma kuma zan mashi addu'ar da Allah Ubangiji shi ba mu ya tasu. Abin da nake koyin kenan.
To masu kallon mu, yanzu kuma za mu tafi zuwa garin Kaduna, inda za mu shiga cikin gidan su Shahid Abubakar Musa, inda za mu tattauna da ƙanwar shi kai tsaye. Muna miki maraba da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Za mu so ki faɗa mana wani magana ne kuka yi da yayan naki ta ƙarshe kafin shahadarsa.
Sai kawai sai na ji muryar shi yana ta hello hello, sai na ɗaga na ce ya Abubakar ya aka yi? Sai ya ce min ku kuna ina ne? Na ce mishi muna gida. Na ce ya Abubakar kai kana ina? Ya ce min ina nan a Gyalle su. Na ce ya Abubakar me ke faruwa? Ya ce gashi nan ana ta harbi, ba kya jin ƙarar harbi? A lokacin ma ina jin ƙarar harbi sosai yana tashi. Ya ce mun to ku taya mu da addu'a saboda mutanen nan gaskiya ba za su ƙyale mu ba, sun zo ne kawai da niyyar kisa. Ban kashe wayan ba sai na yana ta ya yi shiru, shi ma na yi shiru, sai kawai sai ya gaji daidai ya ji na kasa kashe wayan, sai yake ce ya ce mun kawai dai mu sa shi addu'a su kawai Allah ya ba su sabati. Wannan shine magana ta ta ƙarshe da shi.
Daga garin Kaduna kenan, yanzu kuma za mu nusa zuwa garin Sokoto, inda za mu shiga cikin gidansu Shahida Sumayya, inda za mu tattauna da mahaifiyarta. A matsayinki na mahaifiya, yaya kike ji idan kika tuna cewa babu Sumayya?
Gaskiya ni duk na tuna da babu ta yana shiga yanayi, sai dai in ni yawaita ambaton Allah kuma sai in ji wannan abin ya yaye min. Dan su da yawa ina jin irin maganganunta da sauransu da wani abu mai kama da haka, don ta cika mutunta mai ban dariya, ko ni da an mahaifiyarta dai tana irin haka harkar wasa ban dariya, ba ta da ɗaurewa haka.
To masu kallon mu, daga cikin jihar Sokoto kenan, yanzu kuma za mu koma cikin garin Zaria, inda za mu tattauna da mahaifiyar shahidai guda biyu wanda 'ya'yanta suka yi shahada a waƙi'ar Buhari. Akwai mace akwai kuma namiji, inda akwai Mustapha Muhammad Lawal da kuma Fatima Muhammad Lawal. Muna miki maraba da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka. Kawowa yanzu wani hali ake ciki na maganar 'ya'yanki shahidai guda biyu?
Yafe ba. Kuma ina roƙon Allah ya sa musu musifa da masoyansu sai sun guje su, Allah ya sa musu cutar da duk wani mutum mai ƙaunarsu sai ya kasa zama kusa da su. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙon Allah kullum haka.
To masu kallon mu, iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Amma ku kasance da ni ɗaya bayan ɗaya inda za mu riƙa tattaunawa da makusantansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.